وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baka ƴan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama, za mu karanta wannan littafi yau a matsayin maimai, saboda jiya mun karanta, abin ɗaukar tawa bai ɗauka daidai ba. Wannan yasa za mu maimaita wannan lamiya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Gaba ɗaya jiya sai da na gama abin nan ɗin da na je sai na gaba magana, wannan abin nawa ya samu matsala, amma dai yanzu ina jin lafiya lauki. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda jiya na faɗa, tambaya aka yi wa Shekul Islam Ibn Taymiyya akan cewa wai menene aƙidarka? Shi da kansa. Akan wace aƙida kake tafiya? Shafi na 35. Menene aƙidarka? Mecece matafiyarka? Me ka ƙudurce da me da me kai imani? Sai ba da amsa da cewa: ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yus'alu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, la yansani anhu wa la yatabaddalu, حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر وفضل ساطئ, لكنما الصديق منهم أفضل, وأقر بالقرآن ما جاءت به آياته فهو القديم المنزل, وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول, وأرد أهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل, قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، قبحا لمن نبذ الكتاب وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فموحد ناج وآخر مهمل، والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل، ولكل حي آكل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموحد، فإن اتبعت سبيلهم فموحد، Wa in ibtada'ta fama alayka mu'awwalu. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen lamiya, lamiyatu Ibn Taymiyya. Yace ya sa'ili, ya kai mai tambaya ta, an mazhabi, dangane da mazhabata, wa aqidati, da aqidata. Kun gane? To wannan da ake roƙo shiriya, mallil hidayati yas'alu, wanda ake roƙo shiriya, ruziqal huda, ya azurta ka da shiriya. Isma kalama muhaqqiqin, ka saurari maganar wanda yake mai tabbatarwa a cikin maganar tasa. Kun gane? Ka saurari maganar wanda zai gaya maka magana yana da tabbas a kanta. La yanthani anhu, baya togiya ga barin ga maganar tasa, wala ya tabaddalu, kuma baya canjawa. Wannan magana da zan gaya maka tabbas haka take a gurina, imani na kenan, babu ranar da zan canja. Kun gane? Wane mutum ta magana akan aƙida, ai ba a canja ta. Yace hubbu sahabatu kulluhum li mazhabun, san sahabban manzon Allah gabaki ɗayan su kwata, wannan ita ce mazhabata. Don haka babu wani ahli sunna a duniya da yake kin wani sahabi ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya tal. Wannan akwai wata magana a kansa da ta sa ahli sunna suke kyamarsa, to babu. Jama'a, kun gane? Daga ran da aka samu wani sahabi guda ɗaya ka tsane shi, daga ran nan ka zama ɗan shi'a, ba sunna kake yi ba. Allah ya kiyaye. Allahu akbar. Yace wa mawaddatul qurba, san ƙaunar waɗannan ma'abota kusanci, biha at-tawassalu, ni da ita nake tawassuli zuwa ga mahalicci na tabaraka wa ta'ala. Jama'a, ƙaunar sahabbai wata ibada ce mai zaman kanta wacce ya halatta kai tawassuli da ita. An gane? Allah ka ba mu iko. Amma dai su Ahlus sunna a wannan babin sun huta. Kun gane? Duk Ahlus sunna a wannan babin ya kuɓuta, ba ruwanka. To ai sahabi kaza an samu rashin jituwa tsakaninsa da wani, ba ruwanka. Kun gane maganar? Kaman faɗa ne tsakanin mahaifiyarka da mahaifinka, ana yi ko ba a yi? Amma kawai sai dai ka ce Allah ya yafa wutan ruwa. Daga lokacin da ka ce bari in tarewa mahaifina, sai ka zo garin tare masa sai ka zagi ita mahaifiyar taka, an ci nasara? Garin tarewa ita mahaifiyar taka sai ka zo ka zagi mahaifin naka. Kun gane? To daga ƙarshe su in sun yi faɗan ma ba matsala ba ne, amma kai ɗaukar side da kai ka wulaƙanta wani, to kai kuma ka shiga uku, ka jawo kanka mishkila. Allah kiyaye. Yace wa likullihim qadarun wa fadlun sati'un, ga kowanne daga cikin su, kowanne daga cikin sahabban nan yana da qadarun, girman alƙadari, daraja da tsada, wa fadlun, da wata falala, sati'un, wacce take mai hasken gaske. Yace lakinna masaddiqu minhum afdalu, amma dai saddiqu a cikin su shine babba, saddiqu a cikin su shine yafi kowa. Kun gane maganar? Ga wata magana a nan gurin da Imam al-Barbahari ya faɗa a cikin littafinsa Sharh Sunna. Yace duk mutumin da ya yadda Abubakar sahabin annabi ne, abokin annabi ne, halifan manzon Allah ne na ɗaya. Kun gane? Ya yadda da Umar sahabin manzon Allah ne, sirikin manzon Allah ne, waliyin Allah ne, halifan manzon Allah ne na biyu. Ya yadda da Usmanu Sahabin manzon Allah ne, manzon Allah ya yarda da shi, kuma halifan manzon Allah ne na uku. Ya yarda da Aliyu, sahabin manzon Allah ne, sirikin manzon Allah ne, masoyin Allah ne, kuma halifan manzon Allah ne na huɗu. Ya ce wannan mutumin ahli sunna ne, ko da ka gan shi yana kaɗa bindiri. Kun gane wannan maganar? In dai ya yarda da waɗannan halifofin bisa ga jerinsu, Abubakar ɗaya, Umar na biyu, Usmanu na uku, Aliyu na huɗu, sauran sahabban manzon Allah duka bashi da matsala da kowa, wannan mutumin ahalus sunna ne, ko da kai a idanka kuma kaga ya aikata wata bid'a. Yanzu wannan bid'ar tana nan gare shi. Kun gane maganar? Ba za ta koma sunna ba saboda wannan, amma kuma a babban zaure wannan mutumin Ahlus sunna ne. Ban sani ba ko kun gane wannan yaran. Wannan shine yaran da wani babban malamin yayi, Dr. Jalo Jalingo, kwanan baya, ya ce yan ɗariƙa ma Ahlus sunna ne a babban zaure, kuma haka karatun yake. Wannan shine abin da Imam Barbahari ya faɗa a cikin littafin Sharh Sunna. Ka san ko baka iya fin Imam Barbahari sanin wace ce sunna ba. Kun fahimci maganar? Dan haka duk wanda yake son sahabbai duka, bai ware ɗaya ba, wannan ya mai da shi Ahlus sunna. Ma'ana wannan aqida ta raba shi da Shi'a, ta saka shi a sunna. Jama'a, kun gane? Allahu akbar. Eh, a babban zaure. Idan aka dawo ƙaramin zaure kuma, to dole ka tantance suwaye Ahlus sunna full karan, suwaye Ahlus sunna kuma half karan.
A cikin babban zaure za ta
Yawwa, a cikin babban zaure, da wane da wane da wane da kake kallon su a matsayin yan bid'a, to a cikin babban zaure Ahlus sunna ne su. Amma aka dawo aka shiga zauren kuma shi babban, to a nan kuma za a tantance Ahlus sunna 100%, Ahlus sunna 70%, Ahlus sunna 40% ma duk suna nan. Ka gane? Har ka kai matsayin wanda dole ka kore shi daga zauren kuma ba dan nan ba ne.
A nan ma.
Eh, wannan shine. Allahu akbar. Yace wa uqirru bil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu. Yace ina tabbatar da abin da duk ayoyin Alqur'ani suka zo da shi. Kun gane? Wa huwa al-qadimul munzal, shine littafi wanda yake alqadimu, wanda Ubangiji ta'ala ya saukar da shi. Ina fata an gane. Aha, menene ma'ana wa uqirru bil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu? Ba tawili. Duk abin da ayoyin Allah suka zo da shi, ina karanta shi a yanda Ubangiji ta'ala ya saukar da abinsa. Kun gani? Yadullahi fawqa aydihim, sai in ce hannun Allah a saman hannayensu. Ya hannun Allah yake kuma ya dora akan hannayen nasu, Allahu alam, shi ya bawa kansa sani. Amma dai ni yanda Allah ya ce hannun Allah, haka zan ce hannun Allah, ba ruwana da wani kewaye kewaye. Shine maganar. Wannan ita ce aqida Ahlus sunnan duniya. Kun gane maganar? Allah yana sakkowa saman duniya. Kun gane? A lokacin da dare ya raba uku na ƙarshe, ya zo ya ce ina mai roƙo na in amsa masa. Kun gane? Yana cigiya a duniya lokacin mazaje suna munshari, wane ne mai roƙo na in amsa masa? To yana sakkowa, haka Allah ya ce, haka na faɗa. A Kano yake sakkowa ko a Kaduna ko a Lagos, wannan kuma kai ne ka ɗau nassin hadisi kake neman ka auna shi da ƙwaƙwalwarka. Amma ni yanda manzon Allah ya faɗa haka na faɗa. Yaya to ake yi? Allah ya bawa kansa sani. Yanzu kuma kai ne kake neman ka wuce gona da iri wajen yin tambayar da bata dace ba. Haka wani tsoho ya faɗa da aka ce wai Allah yana sakowa, wai to a Kano yake sakowa ko a Kaduna? Ka san wata tambaya, wato sai ka rasa yadda za ka yi da ita. Ko kuma sai ka ji kaman kai irin ta Isa Waziri. Isa Waziri an tsaye da sahun sallah, Ya ga wani yaro da shirt ba hula a sahun gaba. Kun gane? Irin duba da liman yake ɗin nan tun daga farkon sahu har ƙarshe. Ya duba haka, yana duban yanayin mutane da yanayin tsaye da sahu. Sai ya hango ɗan yaro ba hula da shirt ɗin a sahun gaba. Ya ce kai, ya ce kuma ba. Shi kuma yaron nan sai da ya ɗan tako gaba ya ɗan leƙo, sai ta yi aka makalla ko akwai nasi? Kaza kaza.
Yaro yake tambaya.
Eh. Aka makalla ko akwai nasi? Da yan shirt yan nan hakan nan da kai ba hula. Isa Waziri sai ce nasun waƙa. Ah, to yanzu wannan me wace amsa idan Allah ya kamata a bashi in ba wannan ba? Yanzu a nan akan sahu an tsaya za a yi sallah, wai a nan yake tambayar nasi. Kuma gane bari. Allah ji kan malam ta yi nasun waƙa. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sanin Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi wahayi Allah yake mara, mala'ika Allah yake aikowa ya gaya man magana, sai ya ba da labari. Kuma wai akan wannan labarin nasa sai ka tsaya kake yin tambaya ta ta'annati. Wannan ita ce tambaya ta ta'annati in baka sani ba. Allah yana sakkowa saman duniya, sakkowar da ta dace da shi. Kun gane maganar? A nan za ka tsaya. Amma wai in aka ce to Allah yana sakkowa, to a Kano yake sakkowa ko a Kaduna? Wannan tambayar ta'annati ce. Ina fata an gane. Tambayar ta wuce gona da iri. Allah ya tsare mu. Don haka ya ce ni ina tsayawa ne ko ina tafiyar da ayoyin Alƙur'ani daidai da yadda suka zo, ba wani tawili. Ina fata an gane. Wa iz qala Ibrahimu li abihi, Annabi Ibrahim ka tuna lokacin da ya ce da babansa. Wai in aka zo tafsiri sai a ce wai ba babansa ba ne. Tawili kawai. Ka ji ko? Wai ba babansa ba ne. Wai ba babansa ba ne. Ko dan uwan babansa ne, ko babansa ne na riko, wata tsiya dai kawai, tawili kawai. Dole dai kalmar li abihi din wai sai an kauce mata dan wata manufa da ake so a cimma.
Ga Allah yake ubansa ko?
Eh. Haba malam. Kini bibin ma yayi yawa. Yace ni bana kaucewa daga kan ayoyi bisa ga yanda suka zo, ina tafiyar da su yanda suka zo. Fa huwal qadimul munzal, domin shi Qur'ani littafi ne alqadim wanda yake daɗaɗɗe daga Allah, abin saukarwa. Kun gane? Yace wa jami'u ayati sifati umirruha. Kaji gabaki ɗayan ayoyin siffar Ubangiji wanda suka zo Allah ya bayanin wata siffa tasa, haka nake faɗa in yi gaba. Kun gane? Shine magana. Yace haƙƙan ina faɗin ta bisa ga yadda ta zo bisa ga gaskiya, kama na qalat tirazul awwalu, kaman yanda jama'a na farko suka cirato wannan nassin, suka kwafo wannan nassin daga ma'aikin Allah, haka nake koya a gurin su in faɗawa al'umma. Tafsiri ne, ga tafsirin da Ibn Abbas ya yi wa aya, ga tafsirin Abdullahi ibn Mas'ud da ya yi wa aya. Ta ya zan zo in tsallake wannan kuma in kama kame kame? Waɗannan su ne tsirazul awwal, yani sahabban manzon Allah wanda suka koyi Qur'ani daga wajen manzon Allah. In ka tsallake fassarar su ka tafi bulayi. Daga su ba sai almajiransu tabi'ai kenan. In ka tsallake tafsirin irin su Mujahidu, ka tsallake tafsirin irin su Ikrama, kuma yanzu nawa za ka ɗauka? Ina fata an gane. Ya ce wa aruddu uhudatiha ila niqaliha, ina mayar da dangantakar ma'anar wannan ayoyi zuwa ga wanda suka hakaito suka rawaito daga sahabbai. Wa asunuha, kuma ina kare su an kullu ma yutakayyalu, daga dukkan wani abu da mai ƙwaƙwalwa ko mai tunani zai yi tunani a kansu, domin tunani ne ake auna abin da hankali ake matawili.
Kun gane? Yace qubuhan liman nabaza kitaba wara'ahu, tir da mutumin da ya jefar da Qur'ani a bayan bayansa. Wa iza tadalla, idan zai kafa dalili, ya qulu qala al-Akhdar, sai ka je yana cewa Akhdar ya ce. Akhdar wani mawaki ne. To haka yanzu mutanen masu wannan sauka suke, sai ka kana tambayan mutum nasi, yana kawo maka baitin diwani. Kana tambayan mutum dalili, yana kawo maka baiti na wani mutum, wata waƙa ta wani mutum misali. Kun gane? Wacce shi mutumin bai dogara da nasi ba wajen rubutawa, a ya faɗa abin da ransa yake so ne. Qur'ani shine awwalu dalilin,